Washegari ƙanwar Umma ta iso wadda ita ce za ta yi wa Zainab ɗin zaman jego. Zuwanta ya sa wasu ayyukan suka ɗan rage wa Zainab, don ita ce mai girkin abincin Maryama da na mai gidan. Ita kuma tana na baƙi da masu aikin gidan da share-share. Suna saura kwana 2 Umma ta zo tare da wata matar ƙaninta. Zuwan Umma ko Maryama ƙila ba ta yi farin cikin da Zainab ta yi ba. Sai dai a iya zuciyarta ne, tunda ba ta da kusancin da za ta bayyanar. Amma dai ita kanta Umman ta ga murnar zuwanta a tattare da Zainab ɗin. Ita ma kuma ta yaba da yadda ta ga Zainab ɗin na hidima sosai da kulawa da gidan Maryama. Haka dai ta rinƙa hidima ba ta zaune ba ta tsaye har sai da aka yi suna aka watse kowa ya kama gabansa. Bayan suna Inna Karima ma tafiyarta ta yi, saboda ganin yanzu ragamar komai ta aiki da kula da gidan ya koma hannun Zainab. Wadda take ganin ta same ta amma ta fi ta samun matsayi a gun mai gidan. Don kuwa ko ɗinkunan biki Alhaji Asad zannuwa masu kuɗi ya siya wa Zainab ɗin. Duk da bata wani saka ba, saboda aiki da hidimar kai kawo, har aka gama biki aka watse bata samu kanta ba. Daga ƙarshe ma da Umma za ta koma les ɗin babba mai tsadar da atamfar ɗaya ta bata. Ita kuma ta ɗauki atamfar ɗaya. Dama kala uku ne. A hankali suka ci gaba da renon bebin ita da Anty Maryama ɗin. Don kuwa sai dai a ce su biyu ke renon. Wata 3 da haihuwar Maryama ta fara fita aiki a babban guri mai kyau da matsayi a kamfanin mijinta. Don haka kusan renon Aƙil da ɗawainiyarsa ya dawo hannun Zainab. Don tsakanin Maryama da jaririn nata sai dai ta ba shi nono da 'yan sauran ƙauna da kulawar da ba a rasa ba. Amma ko aiki ba ta zuwa da shi. Saboda ba ta wani daɗewa take dawowa, saboda shayarwar da take yi. Zainab ce ta zama uwar renonsa da dole da ƙarfi da yaji ta koya komai na kulawa da babies da hidimarsu. Tun tana tsoro da fargaba tare da taka tsantsan akan kada ta yi wa ɗansu ba daidai ba har ta fara sakewa. Tana iya yi masa wasu abubuwan. Wanka ne kawai ba ta iya yi masa ba, saboda shi ma tana tsoron abin da zai iya faruwa. Tunda har lokacin yaro ne sosai, amma bayan wanka ita ce goyonsa ba sa madara. Sauya famfas da saka sa barci. Ayyukanta ko kuma a ce nauyin da yake kanta sai ya ninku. Saboda lalurar renon yaro. Wani sabon aiki ne mai wuya da taka tsantsan. Amma haka take daurewa ta yi dukkanin aikinta yana bayanta yana bacci. Wani lokacin kuma yana ɗaki ta kwantar. Sam ba ta jin damuwa ko gajiyar kulawa da renon Aƙil. Saboda tsananin ƙaunar da take masa har cikin ranta. Jinsa take yi kamar ita ce ta haife sa, kuma wahala kowace iri ce za ta iya yi masa. Don haka sam ba ta jin komai a kan ɗawainiyarsa. Da farko ganin yadda Zainab take shaƙuwa da ƙaunar Aƙil ya sa Maryama ɗaukar mai reno. Tana zuwa da shi wurin aiki ta raba sa da Zainab. Ganin ya fara wayo yana gane Zainab ɗin fiye da kowa. Ga shi shi dadinsa ko a jikinsa, don haka ta raba su. Don kada ya yi mugun sabo da Zainab fiye da ita. Tashin farko Aƙil ɗin kullum rigima yake musu har su je aiki su wuni su dawo baya zama. Bayan rigima babu abin da yake yi, ko nono da ƙyar yake karɓa. Sai dai idan ya yi barci ne kawai suke samun sukuni. Amma a hakan ta dage ta ƙi maida wa Zainab renonsa. Duk da ta fahimci rashin Zainab ne ke saka sa wannan rigimar ta tashin hankali. Ita kanta Zainab kusan har ƙaramin zazzaɓi ta yi da aka raba ta da renon nasa. Don kuwa ta shaƙu da shi fiye da komai da kowa da ta sani a rayuwarta. Bayan mahaifinta, Aƙil shi ne ɗan adam na biyu da take tsananin ji har cikin ranta. Mai rainonsa Rabi'a tsabar rigimar sai sa idan Maryama ba ta kusa ubansa take ci. Ta yi ta yi masa tsawa har da marin kumatunsa ko bakinsa. Duk tana yi tare da zare masa idanuwa tana zaginsa. Duk ta bi ta firgita sa, sam ko ganinta ya yi sai kuka. Taurin zuciyar Maryama ta ƙi maida wa Zainab renon nasa, duk kuwa da yawan kukan tashin hankalin da yake mata a gida da ofis. Ƙarshe haka ya shiɗe sai ga su a gadon asibiti. Hankalin dadinsa ya tashi sosai, saboda bai san abin da yake faruwa ba kwata-kwata a kan hakan.
Tunda ba wani zama yake yi ba, koyaushe yana aiki. Idan kuma yana gida suna harabar gida gurin karatun addini, don shi ɗin ma'abocin karatun addini ne. Yana ƙaunar zurfafa iliminsa a kan addininsa. Alhaji Asad ɗin ne da bai san me yake faruwa ba, amma dai ya san akwai shaƙuwa sosai tsakanin Zainab da Aƙil ɗin. Don kuwa har shi wasu lokutan idan yana hannun Zainab ƙiwuya yake masa. Ba ya yarda da kowa in dai yana hannun Zainab. Bai san Maryamu ta raba su ba, da haka ya sa direba ya kawo Zainab asibiti. Sai ga shi ita ma Zainab ɗin tana jin kamar za ta yi kuka, lokacin da ta ga Aƙil ɗin kwance a gadon na asibiti yana bacci. Da alama har yunwa akwai a tare da shi. Tana zaune gefensa ya farka, yana buɗe ido da ita ya fara cin karo. Sai kawai ya fashe da kuka yana kiran sunanta cikin rashin iya faɗan sunan sosai. Don bai wani daɗe ba da fara koyon magana. Dole uwar naƙi ta saka Maryama bar wa Zainab ɗin jinyarsa. Ƙarshe ma daga wannan jinyar sai kawai aka yaye sa daga nono, daman ya yi shekara 1 har da watanni 10. Tun kuma daga ranar ba ta ƙara ƙorafi a kan kulawar da Zainab ke bai wa Aƙil ba. Sai ma ta fi jin natsuwar zuciya a kan gwara ma Zainab ɗin ta dinga renonsa. Don ta fahimci ta fi Rabi'a iya ba shi kulawa cikin natsuwa. Haka ma Rabi'a komai nasa aka ba ta cinyewa take yi ta ce shi ne ya ci. Bayan ta san ƙarya take masa, don girmansa ma ba ta bari yana cin komai. Zainab kuwa daman ita hakan take so renon nasa ya dawo hannunta. Don haka ta ci gaba da kulawa da shi da gidan har ma da masu gidan. Don yanzu Anty Maryama ɗin ba ta zama sosai, ita ma kullum tana ofis, sai yamma take dawowa idan ta fita tun safe. Rayuwar gidan da kula da gidan duk ya dawo ya rataya a kanta. Yanzu har cefane ita ce mai zuwa ta yo, sai a haɗa ta da direba a ba su kuɗin cefanen. Su je har wani ƙaramin ƙauyen da ke da manyan lambuna a can suke ciko bayan motar da suke zuwa cefanen. Ita ce tsaftar gida, girkin gidan, ita ce reno da kuma wankinta da na Aƙil. Har ma da wasu daga cikin kayan Anty Maryama ɗin. Masu aiki kuwa sai dai can can a ɗauki ɗaya, idan aka kwana biyu suka ga ba za su iya ba su yi tafiyarsu. Ko su yi sata su gudu, don babu wanda zai iya aikin gidan mai shegiyar wahala idan ba ita ba. Don haka ta ma daina tsayawa addu'ar a rinƙa samo masu aikin, saboda ganin zuwan nasu bai da amfani. Don haka sai ta share ta mai da hankali gurin bautar da ta saba. Yanda take tsananin so da ƙaunar Aƙil, a haka yake tsananin ƙaunarta. Don kuwa san yadda yake jin ta tunda bai gama wayo ba, ya san son mahaifiya daban yake. Kai tsaye ya fi jin Zainab a cikin ransa. Saboda gurinta da yake barci ya sa dole aka siya wa Zainab ɗin lafiyayyen gado aka sanya mata a ɗakinta. Don kada sanyi ya kama sa da kwanciyar ƙasa da take yi ko kwanciyar katifa. Albarkacinsa ta samu ta ci suke kwanciya abinsu a kan lafiyayyen gado. Da kuma zannuwa masu taushi da tsada. A hankali a hankali sai ga shi ɗakin nata an sauya komai, an saka mata AC har ma da su bedside fridge ƙarami. Da center carpet masu taushi da tsada, duk akan saboda Aƙil da yake wurinta. Ta samu albarkacinsa tana ci. Kasancewar kusan daga kansa ba ta kuma samun ciki ba ya sa kowa dangin da su iyayen Aƙil ɗin son sa suke. Komai na wasa siya masa ake, shi ya sa ɗakin ta, dama ɗaki na musamman ɗin da aka cika da jeren tsadaddun furnitures da kayan yara, ko'ina kayan wasansa ne. Da abubuwan koyon karatunsa, saboda ya fara iya magana sai ake ta siya masa abubuwan koyon karatu. Don bakin nasa ya fara ƙwarewa a kan karatu, maimakon surutun banza. Duk da shi ɗin ba yaro ba ne mai surutu da rawar kai. Sam ko surutun ma ba ya yi, idan ka ji surutunsa to yana tare da Zainab ɗin ne a ɗaki tana masa wasa haka. Rayuwarta da Aƙil ya shigo ya sa take jin sassaucin kaɗaicin rayuwa da damuwar bata da kowa da za ta kira nata. Yaron ƙaunarta yake yi sosai kamar ita ce ta haife sa. Shaƙuwarsu ta sa sam baya neman mahaifiyarsa, saboda kusan ita ma ba ta zama. Ta zama ma'aikaciya sosai, don haka gabaki ɗaya komai na ɗawainiyarsa da rayuwarsa ta koma kacokan a kan Zainab.
A lokacin da maganarsa ta fita ras, yana iya faɗan komai daidai. Sunan Mami shi ne abin da ya fi ƙwarewa a ambata, kuma shi ne karan kansa yake kiran Zainab da hakan. Saboda dadinsa da lokuta da dama yake kiranta da Maman Aƙil. Cikin 'yar raha haka sai kuma idan ya ce wa Aƙil ɗin, "Je ka gurin maminka." Hakan ya sa Aƙil ɗin ya kama sunan tun bai gama tantance waye mahaifiyarsa a tsakanin Zainab ɗin da asalin mahaifiyarsa ba. Saboda duk wata shaƙuwarsa da Zainab da tsananin kulawa da ƙaunar da take masa, ya wuce wanda uwarsa ke masa. Don haka Zainab ta shiga zuciyarsa sosai ta zauna. A ɓangaren Zainab ɗin ma yana sake girma ɗawainiyarsa tana sake yi mata yawa. Saboda hatta nonuwanta da suke tsaye ƙyam a girki duk sun fara ɗan rankwafawa saboda goyonsa. Ga shi ya yi nauyi da girma yanzu, amma haka yake hayewa bayanta sai a nan yake bacci. Haka take goya sa ta rinƙa ayyukanta da shi, kafin ta gama duk ta gama fita hayyacinta. Amma haka take daurewa. Haka kuma Aƙil ɗin yaro ne mai matuƙar ƙyanƙyamin zaɓar abin da yake ci, don kuwa ba komai yake ci ba. Wani abin yana ci zai fara ciwon ciki da amai. Don haka ko a nan ɓangaren sai da ta sha wuya kafin ta fahimci da kyau abubuwan da cikinsa ba ya so. Don haka kusan koyaushe abincin da ta san ya fi ba sa lafiya take masa daban da na gidan. Haka zalika, sam jikinsa ba ya son sanyi sosai. Shi ya sa kamar mace, kullum ƙafafuwansa cikin safa masu taushi suke. Haka dai ya zamar mata kamar wani ƙwai, ko da yaushe komai nasa lallaɓa sa ake yi. Wani sabon al'amari da ya sauya a rayuwarta sanadin renon Aƙil za ta ce ko riƙonsa shi ne, komai na rayuwarta ya sauya yanzu. Don kuwa Alhaji Asad sosai yake ƙoƙarin daidaita matsayinta da ta Aƙil a gidan. Saboda ya lura da irin ƙaunar da Aƙil ke wa Zainab ɗin, matuƙar ba su inganta rayuwarta ba ya girma zai iya ƙullatarsu a kan hakan. Saboda lokuta da dama ko aiki take yi wani lokacin yakan ɓata fuska a kan ba ya so tana yi ɗin. Ga shi ƙarfi da yaji ba ya iya zama tare da su a ɓangarensu su yi wasa da dariya, irin ta iyaye da ɗa. Har gwara shi akwai shaƙuwa da ƙauna tsakaninsa da ɗan nasa. Amma Maryamu sam babu wani irin shaƙuwar kamar yadda yake da Zainab. Tun da Alhaji Asad ya ɗauki ɗamarar inganta rayuwarta, abin ya so kawo matsala tsakaninsa da Maryama. Amma bai wani samu ba, saboda idan sun inganta rayuwar Zainab, to rayuwar ɗansu suka inganta, don kamar ita ce malamar tarbiyyarsa. Malam Sanda shi ne maƙocin malaminsa da yake koyar da shi karatun addini sosai. Duk da ba wasu shekaru ne da shi ba, don ba zai wuce shekarunsa ba. Amma suna tsananin girmama sa, kasancewar yana da ilimin addini sosai. Kusan duk masu kuɗin unguwar manyan mutane da ke sha'awar karatun addini bayan magariba zuwa isha'i. Shi ne yake zaunawa da su a nan harabar gidan Alhaji Asad suna karantar manyan littattafan addini. Aƙil ya yi girma, da wayon da zai fara zuwa makaranta. Don haka da na addini suka fara. Sai tun da ya ƙara wayo da shi dadinsa yake fitowa karatun daren. Kafin daga baya, Malam Sanda ɗin da kansa yake koyar da Zainab da Aƙil ɗin. Ƙoƙarin jan ta a jikinsa Alhaji Asad ya fara. Saboda ta sake da su kamar 'yan uwanta kuma kamar iyayenta, musamman Hajiya Maryama ɗin, wadda ita kaɗai ce tata, haka ma matuƙar ba su fara sabuwa da juna ba har ƙauna ta shigo ciki. Tabbas, duk ranar da Zainab ɗin ta yi aure zumunci da alaƙar yankewa zai yi kwata-kwata. Har gwara yanzu da akwai Aƙil a tsakiya, wanda ya tabbatar da ko sun yi rabuwar alaƙar ba za ta taɓa rabuwa ba, don kuwa shi a gurinsa su biyun iyayensa ne. Babu abin da zai sa ya zaɓi ɗaya ya bar ɗaya idan ya girma. Duk yanda Alhaji Asad ɗin ya so ganin sun fara raɓar hali da 'yar sabo da juna hakan bai samu ba. Sai ma shi da ta ɗan fara sabuwa da shi tana ƙara ganin tsananin girmansa. Tunda shi ke jan ta a jiki da kulawa da ƙoƙarin kyautatawa. Maryama na lure, amma ta yi kamar ba ta san me yake faruwa ba. Saboda ta san abin da Alhaji Asad ɗin yake tunani ba mai yiwuwa ba ne lokaci ɗaya. Idan ma zai yiwu ɗin kenan, don kuwa sun riga sun yi wa juna wata nisa da tazara mai girma.
Da ba za su taɓa saɓawa ko shaƙuwa da ƙaunar juna ba lokacin. Don haka ta tattara ta sake mai da hankali kan aikinta, tare da ƙoƙarin mantar da shi zancen kwata-kwata ta hanyar kulawa da tarairayarsa. Ta manta da tarairayar ɗan da ta haifa wanda ta kasa tsayawa ta tarairaya. Babban mummunan labarin da ya same su shi ne rasuwar Alhaji Asad kwatsam ba tsammani. Tafiyar kwanaki 5 ce ta kama sa zuwa ɗaya daga cikin manyan kamfanoninsa na shinkafa da ke Lagos. Ranar da zai tafi har rana yana tare da ɗansa Aƙil a falonsa, yana jan sa da fira cikin tsananin ƙauna da kulawa. Har sai da Zainab ta kawo masa abincin rana ta jera a kan dining ya ci tare da Aƙil ɗin. Kafin ya kira ta, ta zo ta tafi da Aƙil ɗin, shi kuma ya wuce tare da Maryama da ta dawo don kai sa airport ɗin da kanta. Bayan tafiyarsa, haka nan daga ita har Aƙil suka koma sanyi-sanyi da su. Ƙarshe dai shi Aƙil ɗin har sai da ya kwanta zazzaɓi mai ƙarfi na kwana 2, kafin ya samu sauƙi. A ranar da Alhaji Asad ɗin ya cika kwanaki 5 cif da tafiya, ya dawo, amma sai ya sauka a Maiduguri. Suka yi wani ɗaurin aure daga can motocin sauran aminansa da suke tare da securities ya biyo zuwa dawowa gida. A hanya suka samu mummunan accident ɗin da ya ɗauki rayuwarsa. Zainab da ke riƙe da Aƙil sun iso cikin falon ne daidai da lokacin da Maryama ta zube a ƙasa da waya a kunnenta. Ba tare da ta gama sauraron bayanin da Alhaji Yusuf ƙanin mahaifiyarsa Alhaji Asad yake mata ba. Don kuwa zancensa na farko tuni ya ɗauke numfashinta daga fitowa ta zube ƙasa a some. Da wani irin gudu Zainab ta isa gare ta tana jijjiga ta da hannu ɗaya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.